Sarki ya ce, "Kai lafiya yau kake dukan ɗan uwanka?" Na ce, "Ina fa lafiya tunda yake zagin ka. Ni kuwa kowane ne ya zagi sarkin duniya kamar ka, ai ba ni ƙi ƙyale shi." Sarki ya ji daɗin kalamina, ya sa aka kori Malam Zirke da duwatsu. Da haka fa muka rabu da Malam Zirke. Da na ga sarki ya sa an yi wa ɗan uwana wulaƙanci haka, sai na fara jin tausayinsa. Amma daga baya na ga dai ba shi da kaito. Abin da mutum ya shuka shi yake girba, in hairan hairan, in sharran sharran. Na shiga cigiyar Ruwan Bagaja, amma ko wanda ya taɓa jin labarinsa ban samu ba. Da na ga haka sai na sallami sarki, ya bani kyauta, na yi niyya na tashi sai wani gari wai shi Ɗan Dago. A can na samu wata yarinya 'yar wani malami, ana ce mata Jamilatu. Ka sani da rigima, sai na shiga biɗar aure. Muka shiga kai toshi, yarinya kuwa bata fidda wanda take so ba. Kai muka yi ta cacar kuɗi dai ba haddi. Ran nan fa sai na je na gaya uban, na ce ya kamata yarinyar nan ta fidda wanda take so kowa ya huta. Da ya gaya mata sai ta ce wa uban, bayan kwana 3, baba ka je ka gaya wa kowanne daga cikin masu neman auren nan nawa, ka ce ciwon ciki ya tarnaƙe ni jiya da daddare har na yi ajali, mu ji abin da kowa zai ce daga cikin su. Uban ya ce to. Bayan an kwana 3 ran nan sai ya je gidan guda ya ce, wani ai Jamilatu jiya ta yi ajali, ciwon ciki ya tarnaƙe ta har ta mutu. Ko da ya ji haka sai ya ce, ai maganin ku kenan, an ce ku yi mata aure, son sata ya hana ku. To ta mutu ba mai tuna ta. Da tsohon nan ya ji haka ya haura takalman sai ya gaba yana matsi matsin hawayen ƙarya ya nufi gidan gudan. Ya gaya masa haka, shi kuma da ya ji haka sai ya ce maganin mai ruwan ido kenan, ku je ku binne ta. Tsohon ya sa kai ya fita ya nufi gidana. Ko da na ji wannan jawabi sai na yi shakkar mutuwan nan, ko da yake na san ikon Allah ya fi da haka. Nan da nan sai na ɓarke da kukan ƙarya. Na ruga na sawo tufafi na nufi gidan ina matsa matsan ƙarya. Da na isa gidan na tarar da ita a kwance, sai na rungume ta ina salati. Da ta ji haka sai ta buɗe ido ta ce a ɗaura mana aure, shikenan ta yi miji. Nan da nan aka ɗaura mana aure da ita, aka sa ranar biki, aka yi shagali aka gama. Da mutanen nan da na kasa suka ga haka sai suka shiga ƙyashi na ƙwarai da gaske. Da sun hange ni sai su shiga zagi na, mai tsinuwa na yi, mai zagi na yi. To ni da nake baƙo lallai sai in kame bakina, gama fashi ya fi. Abu dai ya tsananta har suka yi makircin da suka ƙwace mini matar, suka yi mini magani na makance, duk 'yan abin hannuna suka ƙare, na rasa abin da zan yi in sami abinci ma. Da dai na ga abin ya kawo ga haka sai na fara zuwa su, don tun ina yaro na iya. Ina da wani yaro wai shi Armi, kullum sai ya jagora ta ya kai ni bakin teku, ya sa ni jirgi in riƙa sa koma ina su. To ka san halin sabon makaho da gardama. Kullum in mun tafi su da yaron nan, in mun kai gaba sai ya ce mini Alhaji mun kawo. Wai ni dan kada a ce na makance a raina sai ya riƙa ƙaryar wai ina gani kaɗan kaɗan, nan kuwa durum nake. In yaron nan ya ce mun kawo sai in zage shi in ce ya maida ni makaho. Ina ce masa ai ni ma na san mun kawo dan ina gani. In ya ce in shiga ko in sauka daga cikin jirgin da muke, sai in ce masa ai dama duk shirin sauka nake. To Allah ya zuba wa yaron haƙuri, saboda haka baya ko ɓata ransa da wannan. Muna nan da shi ran nan sai wani yaro ya zo ya ce yana so ya yi mini barantaka. Na ce to, ashe Malam Zirke ne ban sani ba. Suka zama suna yi mini hidima su biyu, ni kuwa ba ni da wata sana'a sai su. Ko me suka yi mini ba na godewa, in sun ce min sai in ce shin kun fi ni gani ne? Da suka gaji da halina sai Zirke ya ce sai ya hore ni. A kwana tashi ran nan sai na ce musu su raka ni su a wani tafki wai shi tafkin Ƙaruna. Da isowar mu suka ce mini mun kawo. Da na ji haka sai na ce musu ai ko dama na san mun kawo, kun dai mai da mutane makafi, ni ido na ciwo kaɗai yake yi. Suka ƙyale ni. Da muka shiga cikin tafkin muka gama su, sai suka turo zuwa gefe. Da muka kawo tsakiyar tafki sai Malam Zirke ya ce min to sauko mun kawo. Ko da na ji haka sai na ce yau ga yaran banza sun dai mai da mutane makafi, ai na san mun kawo. Sai na duro daga jirgi wai in faɗa ƙasa. Da faɗawa ta sai na nutse na yi ƙasa. Abin ikon Allah sai na isa wani gida a ƙasan tafkin, na tarar da waɗansu irin mutane masu manyan kawuna. Ashe 'yan ruwa ne suka yi maraba da ni. Bayan na huta suka tambaye ni labari na, duk na kwashe na faɗa musu. Da suka ji haka sai suka ji tausayi na, suka bani magani ido na ya warke. Sarki ya sa aka kai ni tudu aka sa ni hanya. A kwana a tashi har na kai wani gari wai shi Baku, a kusa da teku. A nan na ga wani zabgegen mutum da sansa mai ƙiba yana cewa wa zai amshi sana in an yi kwana 7 in zo ya taɓa kaina. Yayi yawo har ya gaji ba wanda ya ko baɗa masa ƙasa, sai ya biyo ta masauki na. Ni kuwa kun dai san ni tare a radu don faɗin kai, sai na amshi san. Na kai gida na yanka muka sha dabge. Na ce komai ta fanjama fanjam, mai rabon ganin baɗi sai ya kai.
Ya kuwa rigaya ya ce in na kasa zai yanka ni ya ba gunkinsa jinin. Sunan mutumin nan kuwa Zandoro ɗan Zotori. Da na amshi sannan na tambaye shi labarin irin tsawonsa da ya wuce mai sharrin. Ya bani labari wai ma a ƙasarsu wada ake ce masa don tsawonsa zira'i 70 ne kaɗai. Ya ce suna daga cikin ƙabilar Iwaja ɗan Unka, wato wannan da ya zamani da Annabi Nuhu sa'ad da aka yi ruwan tufana. Labarin kakansu ba ƙage ba ne ga wanda ya san labarin ruwan tufana. Da na ji haka na koma ɗaki na kasa barci don zulumi. Can an yi kwana 5 sai wata dabara ta faɗo mini. Rana ta bakwai tun da jijjifi sai gashi zalam-zalam. Na dube shi na ce, "Wai Zurmi,